Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin lauya game da yanda kotu ta kori ƙarar da aka shigar, wacce mijin matan nan wanda yake zargin matarsa da hulɗa da tsohon kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa mai suna Auwal Sankara, cewa yana zargin suna aikata alfasha. Kuma dai abu ne da ya kama su dumu-dumu kamar da yake ikirari, ba zargi ba ne. Kamar da jami'an hukumar Hisba suka tabbatar da cewa sun samu Auwal Sankara ɗin tare da matar a cikin wani kango, duk da yake shi mai gidan yana cewa ba kango ba ne, gida ne ginanne na shi Auwal Sankara, kamar gidan shakatawarsa ne. To sai dai Auwal Sankara ɗin ya musanta hakan, kamar da lauyansa ma ya fito ya musanta hakan cewa kawai ana so a ɓata masa suna ne saboda wasu manufofi na siyasa. In ban manta ba, dalilin wannan kes aka kore shi, gwamnatin jihar Jigawa ta kore shi daga aiki har sai an gama bincike, kotu ta gama yin hukuncinta. To a ƙarshe dai rahotanni sun fito ba da jimawa ba cewa kotu ta wanke Auwal Sankara daga wannan tuhuma. A kotu ta jihar Jigawa wacce take wannan shari'a ta wanke shi cewa ba shi da wancan laifi na yin kwartanci da ita wannan mata. Duka fa kotu ta yi wannan hukuncin tare da abin da shi mijin yake ikirari ya gansu dumu-dumu, ido da ido a cikin wannan gida, bayan ɓoye-ɓoye da aka yi da ita. Ta ƙi kamuwa, ta ɓuya har ta kai ga ta ɓuya a cikin mota. Ƙarshe jami'an Hisba suka ganta a ɓoye a cikin motar har ta yunƙurin guduwa ta kaɗe wasu. Duka wannan yana cikin abin da mijin ya shaida ya faru, jami'an hukumar Hisba suka shaida ya kasance. Banda zarge-zargen tura kuɗi da wasu abubuwa da yawa wanda mijin ya zarga. Banda abin da ya ambata da cewa ya sa hannu da hannunsa cewa ya amince ya yi alfasha da ita wannan mata sau kaza, ko kuma banda wasu na sauti da ya ce suna da sauti ko akwai shi a wajen hukumar Hisba inda shi Auwal Sankara ya amsa wannan laifi. Duka wannan mun ji shi a cikin kalaman mijin ita wannan mata a baya. Ko mun ji kalaman Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da yadda wannan abu ya kasance, amma ƙarshe ya ƙi zuwa kotu, ya ƙi zuwa hukumar Hisba. Ƙarshe dai ga yadda abin ya kaya, ga lauyansa nan ya fito ya tabbatar da cewa duk waɗannan abubuwa ba haka suke ba, zarge-zarge ne, ana so a ɓata masa suna ne. Don haka ƙarshe kotu da bata samu wata hujja kwakwara da take tabbatar da ya wannan aika-aika ba, ainihin ta kori ƙarar. Bari mu ji a waɗannan jawabai daga ƙarshe, sai mu yi takaitaccen ƙarin bayani a kai tare da faɗin matsayinmu akan wannan abu. Shin haƙiƙa ba shi da laifi, ƙazafi aka yi masa, ko akwai wata a ƙasa? Wannan ba hurumin mu ba ne ba kotu ta hukunci mu zo mu ce wani abu, amma dai muna da ta cewa a ƙarshen wannan bidiyo.
Muna kotu ko 'yan jarida kun sani muna tare da ku wani lokaci a cikin watan da ya shuɗe, inda muka zo gaban wannan kotu a kan case ɗin wani Nasir Buba, inda yake tuhumar cewa da client yana da wata Taslim Baba na Begu, yana da tuhuma a kansu na cewa suna da wata alaka wanda shari'a ba ta yarda da ita ba. To kamar yadda tare na shari'a suka ba da dama, kotu ta saurare shi kuma ta tura wa AIG Zone 1 ya bincika wa'annan tuhumomi da yake da su a kansu. Kuma alhamdulillah AIG Zone 1 ya bincikensa na kwakwaf kuma ya gabatar da kotu da rahoton bincike. Sannan bayan ya gabatar da wannan rahoton bincike, ya tura wannan rahoton bincike zuwa ofishin babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Attorney General, inda shi ma ya duba na tsanaki ga wannan bincike kuma ya rubuto kotun shi ma a ɓangaren sa abin da ake cewa legal advice, wato shawara kenan na babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, inda ya ba da shawara cewa shi kamar yadda shi ma AIG ya faɗa cewa bai ga wani case ba akan shi client na Honorable Auwal Ladi Sankara ba da ita Taslim Baba Nego, inda kuma ya ba da shawarar cewa wa'annan tuhume-tuhumen da ake da shi a gaban kotu na shi Nasir Buba, kotu ta yi watsi da su kuma ta sallame su. To alhamdulillah kotu ta yi wa'annan abubuwa, ta yi watsi da wa'annan tuhume-tuhume da ya yi kuma ta sallame shi client ina Honorable Auwal Ɗanladi Sankara da ita Taslim Baba na Bego a ƙarƙashin sashi na 129 da kuma sashi na 376 ƙaramin sashi na 6 na shi kundin tafiyar da gudanar da shari'u na laifi na jihar Kano wanda aka yi shi a shekarar 2019. Wannan shine abin da ya wakana gaban kotu ne.
To yanzu za ku nemi wasu kuɗi na ɓata suna a gaban wata kotun kenan, ko kuwa kun haƙura?
To ku 'yan jarida ne, ku shaida ne duk abubuwan da aka yi ta yi akan wannan case ɗin, dukkan ku wani ma ku ne kuke haɗawa, inda aka ci zarafin client ɗinmu, aka ɓata masa suna. Client na babban mutum ne, ɗan siyasa ne. Kuma a baya dama na faɗa duk wayannan abubuwan da ake yi abubuwan ne ake yin su na siyasa, kuma wayannan wayansu magauta ne na siyasa suka actually suka kunnu wannan wuta domin su ɓata masa suna.
Kuma na faɗa a baya cewa a shirye muke mu tabbatar da gaskiyar mu. Kuma na ɗaya dai yanzu, kafin dai mu je kowane gaba na gaba, dole mu gode wa Allah Subhanahu Wataala da ya bamu wannan nasara, domin wannan nasara ba yin mu bace, yin Allah ne Subhanahu Wataala. Saboda haka muna gode masa. Sannan kuma muna son mu sanar da jama'a cewa ita shari'a da bincike ba a kafafen yaɗa labarai ake yin ta ba, ana yin ta ne a kotu da kuma wajen 'yan sanda, wanda doka ta ba su damar binciken duk wani tuhuma da ake wa mutum. So duk mun gabatar da kanmu so ɗaya, ba mu taɓa kin zuwa wajen 'yan sanda ba, kuma ba mu ki gabatar da kanmu akan wannan bincike ba. Mun gabatar da kanmu, an yi bincike a kanmu kamar yadda duk wani ɗan Najeriya yake da dama a yi bincike, yake da haƙƙi idan ya yi ƙara a yi bincike a kan kowane mutum a yi. Kuma ma kwamishina ya gabatar, tsohon kwamishina ya gabatar da kansa, kuma an yi bincike a kansa, kuma 'yan sanda sun tabbatar da cewa babu wani laifi. Da abin da ake maganganu na cewa wai akwai alaƙa ta wanda doka bata daidaita ba da sauransu, duk ƙarya ne, babu wani shaida da zai tabbatar da haka. To na ɗaya dai muna gode wa Allah Subhanahu wataala, mun gode wa Allah matuƙa, muna godiya, kuma muna tabbatar wa jama'a cewa wannan abubuwan da aka yi duk ba gaskiya ba ne, kuma duk ƙarya ne. Sannan dawowa kan tambayar ka, abin da zan ce shine yanzu dai na fito daga kotu. Ina fitowa ma ko wani abu ban yi ba, kuka da kuka zagaye ne kuke so na baku wannan fira. To ban ma gaya wa client ina abin da ya wakana a kotu ba, dole sai na koma na san.
Cikakken suna.
Ok, to sunana Barista Saddam Suleiman Shehu. Ni ne lauyan wanda ake tuhuma na biyu, wato Honorable Awwal Ɗanladi Sankara.
To menene ya faru a kotu?
To abin da ya faru a kotu, ko 'yan jarida kun sani, muna tare da ku wani lokaci a cikin watan da ya shuɗe, inda muka zo gaban wannan kotu a kan case ɗin wani Nasir Buba, inda yake tuhumar cewa da client ɗina da wata Taslim Baba Begu yana da tuhuma a kansu na cewa suna da wata alaƙa wanda shari'a ba ta yarda da ita ba. To kamar yadda tanade-tanade na shari'a suka ba da dama, kotu ta saurare shi kuma ta tura wa AIG Zone 1 ya bincika wa'annan tuhumomi da yake da su a kansu. Kuma alhamdulillah AIG Zone 1 ya bincikensa na kwakwaf kuma ya gabatar da kotu da rahoton bincike. Sannan bayan ya gabatar da kotu da wannan rahoton bincike, ya tura wannan rahoton bincike zuwa ofishin babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Attorney General, inda shi ma ya duba na tsanaki ga wannan bincike, kuma ya rubuto kotun shi ma a ɓangaren sa abin da ake cewa legal advice, wato shawara kenan na babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, inda ya ba da shawarar cewa shi kamar yadda shi ma AIG ya faɗa cewa bai ga wani case ba akan shi client ina Honorable Awwal Ɗanladi Sankara ba da ita Taslim Baba Nego, inda kuma ya ba da shawarar cewa wa'annan tuhume-tuhumen da ake da shi a gaban kotu na shi Nasir Buba, kotu ta yi watsi da su kuma ta sallame su. To alhamdulillah kotu ta yi wa'annan abubuwa, ta yi watsi da wa'annan tuhume-tuhume da ya yi, kuma ta sallame shi client ina Honorable Awwal Ɗanladi Sankara da ita Taslim Baba Bego a ƙarƙashin sashi na 129 da kuma sashi na 376 ƙaramin sashi da shida na shi kundin tafiyar da gudanar da shari'u na laifi na jihar Kano wanda aka yi shi a shekarar 2019. To wannan shine abin da ya wakana a gaban kotu yanzu.
To yanzu za ku nemi wasu kuɗi na ɓata suna a gaban wata kotun kenan ko kuwa kun haƙura?
To ku 'yan jarida ne, ku shaida ne duk abubuwan da aka yi ta yi akan wannan case ɗin, dukkan ku waɗansu ma ku ne kuke haɗawa, inda aka ci zarafin client ɗinmu, aka ɓata masa suna. Client ɗina babban mutum ne, ɗan siyasa ne, kuma a baya dama na faɗa duk wayannan abubuwan da ake yi abubuwa ne ake yin su na siyasa, kuma wayannan wayansu magauta ne na siyasa suka actually suka kunno wannan wuta domin su ɓata masa suna. To kuma na faɗa a baya cewa a shirye muke mu tabbatar da gaskiyar mu. Kuma na ɗaya dai yanzu, kafin dai mu je kowane gaba na gaba, dole mu gode wa Allah Subhanahu Wataala da ya ba mu wannan nasara, domin wannan nasara ba yin mu bace, yin Allah ne Subhanahu Wataala. Saboda haka muna gode masa. Sannan kuma muna son mu sanar da jama'a cewa ita shari'a da bincike ba a kafafen yaɗa labarai ake yin ta ba, ana yin ta ne a kotu da kuma wajen 'yan sanda, wanda doka ta ba su damar binciken duk wani tuhuma da ake wa mutum. So duk mun gabatar da kanmu so ɗaya, ba mu taɓa ƙin zuwa wajen 'yan sanda ba, kuma ba mu ki gabatar da kanmu akan wannan bincike ba. Mun gabatar da kanmu, an yi bincike a kanmu kamar yadda duk wani ɗan Najeriya yake da dama a yi bincike, yake da haƙƙi idan ya yi ƙara a yi bincike a kan kowane mutum a yi. Domin ma kwamishina ya gabatar, tsohon kwamishina ya gabatar da kansa, kuma an yi bincike a kansa, kuma 'yan sanda sun tabbatar da cewa babu wani laifi. Duk abin da ake maganganu na cewa wai akwai alaƙa ta wanda doka bata daidaita ba da sauransu, duk ƙarya ne, babu wani shaida da zai tabbatar da haka. To na ɗaya dai muna gode wa Allah Subhanahu Wataala, mun gode wa Allah matuƙa, muna godiya, kuma muna tabbatar da jama'a cewa wannan abubuwan da aka yi duk ba gaskiya ba ne kuma duk ƙarya ne. Sannan dawowa kan tambayar ka, abin da zan ce shine yanzu dai na fito daga kotu. Ina fitowa ma ko wani abu ban yi ba, kuka da kuka zagaye ne kuke so na baku wannan fira. To.
Ban ma gaya wa client ɗina abin da ya wakana a kotu ba, dole sai na koma na sanar da shi, sannan umarnin da ya bayar na gaba shi za a zartar. So ni a yanzu ba zan iya cewa za mu ɗauki wani mataki na shari'a nan gaba ko ba za mu ɗauka ba. Amma dai alhamdulillah mun gode wa Allah, kuma muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah, alhamdulillah.
Amma kai akwai suna da kuma wanda kake karewa.
Sunana Rabiu Shaibu Abdullahi, kuma ni ne lauyan Taslim Baba na Begu.
To me aka yi wa a kotu?
Abin da ya faru a kotu shine kotu ta karanta mana rahoto da 'yan sanda suka kawo mata na aiki da ta sa su na bincike akan wannan ƙorafi da ake yi akan client ɗinmu. Kuma 'yan sanda suka yi bincike, suka kawo kotu rahoto na wannan bincike nasu, a inda rahoton nasu yake ƙunshe da cewar client ɗinmu ba su aikata wani laifi ba. Wannan tuhume-tuhume da wannan zarge-zarge da shi Nasiru Buba Jalam yake yi ba su da wani tushe, ba su da makama. Don haka kuma suke shawarta kotu da ta sallami wayanda ake ƙara, domin su ba su ga inda aka aikata wani laifi ba, ba su ga inda Nasir Buba Jalam ya iya gabatar musu da wata hujja da za ta sa a caji client ɗinmu a kai su kotu ba.
Akwai wata magana da shi AIG a kan su jami'an Hisba, ko za ka iya yin ƙarin haske a kanta?
Well, wannan wasu bayanai ne akan cewar yana shawartar Hisba da su daina yin abin da suke yi, kuma su dinga yin aikinsu cikin ƙwarewa da kuma taka tsantsan, don kai irin wannan abin ta kuma faruwa a baya.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari waɗannan jawabai na lauya, kuma ga duk wanda ya saurari kalaman da mijin ita wannan mata ya a baya, inda ya labarta abubuwan da suka faru, wanda nake ganin yana da muhimmanci mai ƙara yanko muku wani ɓangare na maganganunsa. Dole zai yi mamaki a ce ƙarshe kotu ta kori wannan ƙarar. Shin waɗancan kalamai da ya faɗa ya kasa maimaita su ne a gaban kotu? Idan har ya kasa maimaita su a gaban kotu, kenan ƙarya yayi, ba haka ba ne ba. Idan kuma ya maimaita, ta ya za a yi kotu ta yi hukunci da wanke shi ƙarshe bayan waɗancan hujjoji da yake kirarin yana da su, kuma ga wasu an rubuce a wajen hukumar Hisba? Dole ne za a yi wannan tambayar. Bari mu saurari wani ɓangare na maganarsa a hirar da aka yi da shi.
To shine muka zo hukumar Hisba, muka na rubuta complaint ɗina. To shine su 'yan Hisba aka haɗa mu da su, su ma 'yan sandan muna tare da su wani lokaci, sai da muka yi wata ɗaya cir muna bin su, muna bibiyar su, da sanda za ta fito daga gida, da sanda za ta je shagon nata, da sanda zai zo ya ɗauke ta, da sanda za ta je gidan nasa ta ajiye motarsa, ta shiga mota, ta ajiye motar ta wani sa'in ta shiga motarsa, su fita su je hotel ko kuma su tsaya a gidan. Duka 'yan Hisba za su ba da wannan shaida.
Da kai kuma ake yawon?
Duk da ni ake yi, wani ma bana nan, wani ba bana nan, saboda abin da aikin da Hisba ta yi ban ma taɓa tunanin gaskiya abin ya burge ni tsakani da Allah. Don ko ɗan ta'adda ake so a kama, wallahi tallahi iyakacin aikin da za su yi kenan, saboda mutane suka sa tsawon wata ɗaya a angle kala-kala akan wannan bincike saboda a taimake ni akan wannan al'amari. Kuma gaskiya an daɗe, akwai shaidoji kala-kala gaskiya, kuma rabin shaidodin nan ma ba ni ba ne kan ma a ce wai ko ina da wata manufa. Akwai su hukumar Hisba, su ne za su ba da wayannan shaidun, saboda da su aka yi binciken nan har tsawon wata ɗaya kafin Allah ya sa ita a wannan ranar an daɗe gaskiya. So ka san wani sa'in akwai abin da baka isa kai ba. Yanzu kamar na gaya ma na ce ma za a je hotel a kama su a cikin ɗaki, ai kaga wannan abu ne mai wahala, ka gane? To ba wai ba magansu ba a hotel ɗin, to amma ai akwai inda baka isa ka ratsa ba tare da ka an ganka ba ko wani abu. To wannan damar da muka samu shine muka ɗauka muka amfani da ita, alhamdulillah, kuma mun yi nasarar kama su. Kuma statement ɗinsa da aka yi ya tabbatar da laifinsa. Ya Tun ranar ya tabbatar da laifinsa, ya faɗi iya sanda ya haɗu da ita da wacce ta haɗa su da yadda suka fara mu'amala da komai da komai, ya bayar, ya faɗa, ya sa hannu a takarda, ya yi signature, ya yi.
Ranar da aka
So dan ya zo yanzu yana karyatawa, to ban san wa zai karyata ba, hukumar Hisba yake karyatawa ko kuma sa hannunsa yake karyatawa, wanne a ciki ba mu sani ba.
Malam Nasir, sanda ka fara zargin mai ɗakin ka wannan fitar ta farko da ka ce ta yi za ta fita, amma daga baya ka nemi ta a waya ka rasa. A lokacin ita ba wani uzuri da ta baka na inda ta je?
Wallahi.
Haka zalika, idan muka waiwayi maganar shugaban hukumar Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, game da yadda shi Sankara ki zuwa kotu, ya zuwa hukumar Hisba, ya ƙi sauraron ta kwata-kwata, tare da cewa an ba da belinsa, an yi lamuni da shi zai zo a yi sulhu. Yanayin kalaman Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa suna fa nuni da cewa akwai wata ƙasa.
Amma ya kasa samu yayi magana da shi a waya ba. To shi yasa muke so mu sanar wa 'yan jarida da sauran al'umma cewa wannan mutum bai zo ba sakamakon an ba da shi a matsayin beli. Da haka hukumar Hizba yanzu tana neman sa ruwa a jallo. Wanda ya tsaya masa kuma ya beli shi ma muna neman sa. Wanda ya sa hannu, mai sunansa? Ahmad Ɗantata da suka zo da shi. Muna neman su ruwa a jallo domin su zo mu gabatar da su zuwa ga kotu, tunda abin da aka nemi su yi bisi ba. Saboda haka daga yanzu zuwa kowane lokaci za a ji bayanan Hizba. Dakaranmu za su ci gaba da sa ido a duk inda yake, za mu sami neme shi kuma za mu kaddamar da shi zuwa ga kotu, kuma gobe ne za a yi zaman kotu insha Allah. Haka muna fatan Allah ya kawo sauƙi. Shi yasa musulunci ya ce in baka yarda a yi sulhu ba, a tafi kotu. Kuma alhamdulillah, hukumar Hizba dama abin da yasa ta yi ta jan kafa saboda wannan. To kuma gashi sulhun yadda kuke gani, gashi ga lauyoyi a zaune, gashi mijin da abokansa da lauyoyinsa, ga ɓangaren su ma ita ma abin din sun zo, amma kuma iya ita bata zo ba, babata bata zo ba, shi kuma bai zo ba, kuma sannan babu wani cikakken bayani. To wannan ne yasa muka ga ƙara mu sanar 'yan jarida a san halin da ake ciki. Wassalamu alaikum.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, dole ne zuciya za ta tambaya, masu hankali za su tambaya su ce anya ko ba fin ƙarfi aka nuna mijin wannan mata ba, kawai saboda shi wancan yana da wani ɗaurin gindi ko yana da wani gata? Dole za a yi wannan tambayar. Dole ne mutane za su yi wannan tambayar, kuma suna da haƙƙi su yi tambaya, suna da haƙƙi su yi tuhuma. To amma game da kotu, ta yi aka kotu ta yi wannan hukuncin? Da'iman kotu tana yin hukunci ne da hujjoji da dalilai waɗanda suka bayyana a gare ta. Da haka babu abin da za mu ce game da hukuncin kotu, sai dai mu ce wata shari'a sai a lahira. Ita kotu ta yi nata, ba ma zarginta da cewa ko ta yi rashin adalci ko wani abu. Sai ta yi aiki ne da doka ta ƙasa rubutacciya, kuma hujjojin da aka bujuro da su, kamar da shi lauyan ya faɗa, kamar ba su gamsar da kotu ba. To amma dai wata shari'ar sai a lahira. In yau wani ya tsaya maka a nan duniya, to fa ranar gobe alkiyama babu mai tsaya maka. Akwai ranar da babu soja, babu ɗan sanda, babu alkali, babu waye, babu waye, sai Allah subhanahu wataala. In har abin da aka faɗa haka yake, Allah zai tsaye da mijin wannan mata a bainar jama'a ranar gobe alkiyama, zai tsaye da matar, zai tsaye da wanda ake zargi, ya shari'a a gaban jama'a. Duk wanda asirinsa ya rufu a gabansa a yau, to gobe sai asirinsa ya tono a gaban ranar gobe alkiyama. To wannan kenan in ya tabbata. In kuma bai tabbata ba, wata makarkashiya ka shirya masa, to Ubangiji zai masa sakayya. Ba wankewar alkali ba, Allah da kansa sai ya fito da izinin Allah da wani abu a nan duniya da zai tabbatar da cewa bai aikata ba, sharri aka yi masa, kawai ana so a bata masa suna ne saboda wasu manufofi na siyasa, ko kuma kawai mijin ya gina abinsa ne bisa zargi, ya ƙarfafa abubuwan waɗanda ba su ne suka kasance ba, wanda wannan kaɗan ne daga abubuwan da suke faruwa. Mutum ya je garin zargi ya jefa wani matarsa a bala'i, ya jefa wani ma a bala'i. Wasu mutanen kishin su ya musu yawa. Wannan duk abu ne mai yiwuwa. To amma dai mun riga mun ji zancen mijin, mun ji zancen hukumar Hizba, ko mun ji a yanayin da aka ce an same su da yadda ta yunkurin guduwa, duka zai ba da tambayoyi ta za a yi wannan alakar ta zama wata alaƙa ce da bata saba shari'a ba. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.